Jagorancin Barista ME, ni Mustapha Naburaska, ɗan wasan Hausa, daga yau na dangwar da duk wata tafiya, na dawo tafiyar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, sakamakon gurguwar fahimta da na masa a baya, wanda a yanzu na fahimci cewar shugaba Muhammadu Buhari mutum ne jajirtacce da ya da kishin Najeriya da 'yan Najeriya, ya yadda da al'ummar Najeriya da ita kanta Najeriya, ya yadda ba mu da wata uwa, ba mu da wata uba, ba mu da ruwa, ba mu da tsaki da ya wuce wannan ƙasa tamu. Allah ya taya shi jagoranci a shekarar 2019. Ina kira ga masoyana 2019 da masoyan mai girma gwamna Barista ME, mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu yaƙi dukkanin wanda suke so su yaƙi tafiyar jam'iyyar APC. Ni Mustapha Naburaska, ƙarƙashin jagorancin gwamna.
Abin da yake ba wa ɗaukakin al'ummar jihar Kano sha'awa, shauƙi da farin ciki shine yau a jihar Kano, a rana irin wannan, a hanya irin wannan, a lokaci irin wannan, a wata irin wannan, a shekara irin wannan, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya baki ɗaya, zai shigo jihar Kano ranar 30 ga watan Januwari. A ranar Talata in muna raye za mu shigo jihar Kano da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai shigo jihar Kano. Babu wani ɗa, babu wani wanda ya isa, babu wani wanda yake tunanin ana shakkarsa ko za a yi shakkarsa, mahaluki ne da zai hana mu zuwa jihar Kano ranar 30 ga watan Januwari in Allah ya kai mu raye. Kai ko gawar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce sai mun kai jihar Kano. Kuma muna so ga waɗanda suke so su tunanin cewar ba za a zo ba su sani, idan mutum ya isa ya cire rigar wuyansa ya ɗauki ta siyasa.